Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin asalin muhimmin batu abin da ya faru a gidan yarin Kutukale da kuma irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu daidai lokacin da 'yan ta'addan suka kai mummunar farmaki, da kuma adadin fursunonin da suka arce, da kuma adadin 'yan tarin 'yan ta'adda da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka kashe. Domin an kiyasta sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda akalla 'yan ta'adda sama da mutum 55 sojan suka kashe a daidai lokacin da aka yari Kutukale. Isa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahoton. Sannan kuma dan Allah za dai mu so da ku yi sharing domin 'yan uwa su ji wannan rahoton da za mu sako muku daga bakin wani sojan da abin ya faru da shi wanda yake cikin gidan yarin a daidai lokacin da aka kai farmakin, da kuma iya adadin 'yan ta'addan da suka kashe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Masu sauraro, bari dai mu sako muku daga bakin gani da ido wanda a daidai lokacin da 'yan ta'addan suka kai hari gidan yarin na Kutukale yana nan a cikin gidan yarin. Bari ku ji irin furucin da ya yi mana da kuma irin adadin mutanen da jami'an tsaron sojojin suka samu nasarar kashe 'yan ta'addan.
Ƙarya ne, mu ba mu ne ba ka takin ba, muna nan ba har yanzu, mu ne mana ka zo. Wajen abin da suka zo mu wajen 15h35 ne suka zo, entre 15h35 zuwa 36 ne suka zo. Kawai sai na ji halbi, tunda ni ina fonction ne, ina in akwai wanda yake Kutukale cikin wanda ya tashi da Kutukale ya san dalta. Ni ina position dina da M80. Kawai sai na ga mutane da jabba yau duka hin gasa nan, gasa nan mutum da muka kai shi ya yi 60 person gasa nan kwamfanci in gasa nan banda wanda ake kawowa karma gendarme da wannan abun ɗinmu da suka taho, wannan abun suka yi karma wajen 19 person gendarme suka kashe. Mutane sun taho nan wajen Ranfor suka kashe 12 person suna nan, saura sun hau an hau wannan pirogue nan suka shiga pirogue za su yi traverse. Daga nan pirogue ɗin da suka mai yawa ya juye, ya juye gaba ɗaya kwata-kwata ya juye, wallahi gaba ɗaya kwata-kwata ya juye, sun rasa ma yadda za su huce. Yan gari suka kashe saura su ma, kuma jirgi ya tahi a wajen kusan wajen 21 ɗin nan zan tahi jirgi ya tabugon ya kashe su, suna nan wurin bayan wannan gari akwai wani gari ana ce mishi na Maro, nan ma an kashe su, na Maran nan suna nan da suna ci ana ta ɗauko su da mota ana kasu nan wani Kutukale, suna nan yanzu suna nan sai an tara su duka a jibge sabuni su ga rami na ana ta yi za ne su yanzu duka situation ɗin su ma kwata-kwata babu wadda muka yi ko guda ba kilga ko mutum nawa a kashe har yanzu dukan. Kuma burga wani burga ne zero suka halba a cinya ba amma bai kare ba, suka halbe shi yana likita da wani 020 wa 020 wannan shi sun huka ce aka caccaka mashi da sun kashe shi. Ko wani abu ne fa koran sai mana duka mutane suke ta badawa, ƙarya ne, mu ba mu ne ba ka takin ba muna.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin yadda wani shaidan gani da ido, wani sojan da abin ya faru da shi, kuma kazalika kun dai ji irin bayanan da ya aiko mana a daidai lokacin da aka kai mummunar farmakin gidan yarin. Kuma kun dai ji irin gagarumin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka yi. Iya wannan ma yana ƙara nuna cewa fa duk makiyan Nijar kawai sai dai su yaƙuri, domin fa Nijar kainuwa ce da shan Allah. Duk wanda yake son ganin Nijar ta shiga wata masifa, to fa sai dai shi ya shiga masifa, domin duk irin munafurcin da ake kullawa Nijar domin a ga gazawan sojoji, har yanzu abin ya citira. Nijar tana ci gaba da ƙara samun nasara. Shi yasa dai ma sauraron mu muke ci gaba da ƙara kira daga gare ku dan Allah da ku ci gaba da ƙara taya da jami'an tsaro da kuma ita karan kanta ƙasar ta jamhuriyar Nijar da addu'a da Allah ya ci gaba da bata nasara, kuma kazalika Allah ya ci gaba da ɗaura ta akan makiya, domin fa har yanzu dai akwai makiya da dama waɗanda suke neman Nijar da masifa da kuma bala'i. Domin musamman ma dai wannan yunkuri da aka yi na fitar da 'yan ta'adda daga cikin fursunoni, wanda kuma 'yan ta'adda da dama ne dai suka arce, wanda prison na Kutukale yana ɗaya daga cikin manya-manyan fursunoni da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar, waɗanda ake tara muggan 'yan ta'adda da kuma muggan masu kirarin jihadi da kuma muggan dilolin ƙwayoyi da kuma muggan 'yan takife, duk dai a cikin wannan gidan yarin ake ajiye su. Sai dai wasu kuma gane suke fa, to menene ma amfanin an yanke mutum hukuncin kisa kuma an riga da an san ɗan ta'adda ne, amma kuma a ɗauke shi a je a ajiye shi a gidan yari a dinga ciyar da shi da kuɗin al'umma? Wasu ma gani suke fa bai kamata gwamnati ta ci gaba da ajiye 'yan ta'adda a gidan yari ba, kawai mutum ɗan ta'adda ne an kama shi kawai a kashe.
Tunda shi ma an riga da an san cewa akwai adadin mutanen da ya kashe. To sai dai kuma kun san ita gwamnati tana da irin nata tsarukan ita kaɗai, yasa idan ta kama mutane sai dai a yanke musu hukunci. In ma hukuncin kisa ne, dole in an kai mutum gidan yari a jira sai lokaci yayi, saboda wasu lokutan akan iya yi wa mutum sharri. Kuma kazalika dai a wannan farmaki da aka kai gidan yarin na Kutukale da kuma yadda wasu da dama suka arce, musamman ma mutane a jamhuriyar Nijar sun bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa su fa tabbas har yanzu fa suna zargin tsohon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Muhammadu Bazoum. Domin ko a baya ma akwai wata buƙata da ƙasar ta Faransa ta shigo wa tsohon shugaban ƙasar da shi, wato Muhammadu Bazoum, domin a saki wasu 'yan ta'adda waɗanda aka suke tsare a cikin gidan wannan kaso. Kuma kazalika dai wasu dai suna zargin cewa fa tabbas wannan yunkuri na fitar da wayannan 'yan ta'adda daga gidan yarin kamar bare rasa nasaba da hannun wasu turawan ƙetare ba, waɗanda dai har yanzu dai ba sa ƙaunar ci gaban jamhuriyar Nijar. Kusan dai ta'addancin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar ya zama fa kaman kasuwanci, domin asirin 'yan ta'adda yana ci gaba da ƙara tonuwa, domin yanzu akwai wasu tsirarin mutane da a Nijar su burin su kawai su ga ana gudanar da ta'addanci, domin su fa ba su da wani kasuwanci face na wannan gudanar da ta'addanci, su ga Nijar da yankin Nijar ba su taɓa zama lafiya ba. To fa ta Allah ba taku ba. Kuma kazalika matuƙar gwamnatin Nijar tana buƙatar ganin an shawo kan irin wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro, to fa ya dace da gwamnatin Nijar ta ci gaba da ƙara sanya ido a cikin ita karan kanta gwamnatin nata, domin fa babu yadda za a ce cewa gaba ɗaya ranka takaf membobin ƙungiyar gwamnatin CNSP a ce gaba ɗayansu ba zai, duk da dai Allah shi ya baro kansa sani, amma kamata ya gwamnatin Abdurrahman Tchiani su ƙara ƙarfafa bincike a cikin gida, don fa tabbas akwai makiya waɗanda dai ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar, waɗanda kuma ba sa ƙaunar ci gaban mulkin soji. Domin fa duk wanda baya son ci gaban mulkin Nijar, duk wanda baya son ci gaban Nijar, to fa dole ba zai taɓa so mulkin sojoji a Nijar ba, domin a mulkin demokaradiyya aka fi samun kuɗaɗe. Amma yanzu kuma lokacin mulkin soji, kowa ya san cewa sojoji fa gyara suka zo, ba sun zo ba ne su tara maƙudan kuɗaɗe su dinga fita ƙasashen ƙetare suna zuwa hutawa kamar yadda sauran mambobin ƙungiyar, kamar yadda sauran mambobin 'yan mulkin demokaradiyya suke yi. Sai ka ji an ce yau dan majalisa wane, ko kuma a wane wane, ka ji an ce gwamna kaza baya ƙasar, ya fita ya tafi wani hutu, ko kuma an fita kaza. To su fa dama sojoji su dama dan aiki aka san su. Shi yasa dai waɗanda suke tunanin cewa ba fa lalle ba ne mulkin soji ya ba su kuɗi, shi yasa dai suke ci gaba da ƙara haɗa munafurci. Kuma har yanzu dai akwai mutanen da dama waɗanda suke ƙara ƙulla-ƙulla a cikin ƙasar ta Nijar domin ganin an sako tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Shi yasa dai ake ƙara kira ga gwamnatin Nijar da ta ci gaba da ƙara mai da hankali a tafiyar tasu, domin zai yi wuya a ce cewa a cikin tafiyar ta mulkin sojan Nijar a ce cewa babu munafukai a ciki. Akwai munafukai a zalumai. Ya zama dole fa idan ana buƙatar a gyara gida, to fa sai an fara gyara cikin ɗaki kafin a gyara tsakar gida. Shi yasa da muke ƙara kira a ci gaba da ƙara sanya ido, yan ƙasa, ko kuma ku ci gaba da ƙara addu'o'i, domin addu'o'inku shi ke ƙarawa gwamnatin CNSP ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da yin muhimman ayyuka. Kuma kazalika addu'o'in da 'yan ƙasa suke yi, hakan shi ke ƙara taimakawa gurin zaƙulo munafukai, domin akwai munafukan da suka zo suka lallabu da gwamnatin soji suke nuna kan cewa suna goyon bayan sojawa, amma fa kuma a zahirin gaskiya ƙarya suke, kawai a zahiri ne suke nuna suna goyon baya. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mana ƙarshen duk wasu azalumai da suke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, waɗanda dai ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar da kuma ci gaban yankin yammacin Afirka. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara wa sojawa ƙarfin imani, kuma Allah ka ci gaba da ba su nasara. Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ɗauka ƙasar ta Nijar da kuma yankin yammacin Afirka ma baki ɗaya.